Yawwa, ai na ji daɗin fitowanki ɗin nan wallahi. Da mun kin san mun yi bayani akan zan zo in ga mahaifinki ko? To yana ciki ne?
Yana ciki.
Eh to don Allah a mana sallama da shi.
To ko ba a ciki?
Eh.
Ai, tunda muka zo, ko uwa ce sai mun ba ta kuɗin gaisuwa.
Ha tabbas kuwa.
Eh mana.
Eh da.
To an taɓa ba ma uwa kuɗin gaisuwa ne?
Waye beki?
To ga mata dai.
Waye beki?
Mama na.
To yawwa. A mana sallama da shi a ce za mu shigo. Eh a mana izini.
To ina zuwa.
Yawwa. Ka ganta takwai. Ina ga ma yarinyar na alƙur'an ga laushi ga ta tubar kalla masha Allah.
Ai ni ina ganin ta sai na ji ma kawai. Hanya ba za mu canji ba kuwa? In baka Maimuna.
A ba za a yaka ba. Alƙur'an ba za a yaka ba, ni na kama wannan. Ka yi can ka nema Maimunan ka. Amma wannan tawa ce.
To mi ba daidai mana. Idan ka da amfana, ni ma sai amfana.
Haka kana tunanin za a yaka kuwa?
A tun yaushe ba muna tare ba?
Tabbas kuwa alƙur'an ka kawo shawara.
Abin da za a kenan saboda ni ma Maimunan in Allah ya sa.
Yawwa sani da fitowa.
Barka dai. Ina gajiya. Madalla.
Yawwa.
Yawwa sannunku.
Yawwa.
Barka dai.
Ku ne kuka zo wajen Hauwa kuna neman mahaifinmu?
Eh shakka babu.
Tabbas.
Yayi. Yanzu abin da za a yi sai ku zo mu shiga daga ciki ko?
To masha Allah.
Ba damuwa. Yawwa.
Nan yayi? Masha Allah.
Yawwa, a nan za mu tsaya da ku.
Okay.
Dalilin kuma da ya sa na ce mu shigo daga ciki shine saboda kun ga akwai mutane a ƙofar gida.
Eh. Tabbas.
Kuma maganganun da za a yi suna da muhimmanci. Kuma ba na so ma a hayaniya ta ɓarke tsakanina da ku a raba shi yasa na ce mu shigo. Kun gane ai.
Ai ba yan farmata ba ne.
Tabbas.
Ba ma faɗa ba ma daba.
Ba damuwa, duk za a zo wurin na yadda ni ma tunda ban gan ku kwari da kwari da baka ba. Abu mafi ma'ana shine waye ne manemanta?
Ni ne.
Gashi nan.
Ka gani ɗan sawarwari ne ni ne.
Kwarai da gaske. Ai ga ka da siffar kamulai.
Allah sarki.
na tsatsai amma kuma ɗan iska.
Tabbas kuwa. To. Ɗan iska kuma?
A'a. Baka fahimci abin da na faɗa ba kenan.
A gaskiya ban fahimta ba, amin dalla dalla.
Yayi, a ɗan iskan dai nake nufi. A abin da nake so yanzu shine
Eh.
ni zan iya tsayawa gaba akan a baku auren yarinyar nan.
To mun gode.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ni mutum ne wanda baya son ɓoye-ɓoye, baya son ƙarya.
Haka ake so.
Shakka babu.
Ina mugun shiri da gaskiya, ina son mai gaskiya. In dai za a yi min gaskiya, to tabbas yarinyar nan ka aure ta ka gama.
Eh. Masha Allah. Ka ji ko?
Tambaya ɗaya nake so in maka.
Eh.
Da Allah ka maimaita min abinda kuka faɗa a waje kafin ku shigo ciki.
Eh.
Kana faɗi man shikenan.
Ai to gaskiya ni dai ban ce komai ba. Ban san inda Awwalu wataƙila ya furi.
Ni ba na ƙarya kuma zan ga gaskiya.
Eh.
Saboda ni mutum ne mai shiri da gaskiya.
Tabbas.
Ba na son ƙarya.
Eh.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
Ka dai zo lokacin da muka fara koya mata karatu, na ce ta riƙe Awalu ma ajibu alal mukallif.
Wannan gaskiya ne. Eh.
Madalla.
Eh.
Sai malaman Islamiyya ne. Ka ci kwal ubanka da kai da bukar da yin zagi aya Alkur'ani.
A'udhu billah haba.